Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ko ina kake kallon wannan shiri, ƙarfe 17 mun yi jinkiri kadan, kamar yadda muka saba yi, muna sumawa ne ƙarfe 7. Mun yi jinkiri kadan domin muna amfani da na'urori ne. Da safin nan ina gaida ku gidajenku, wurin ayyukanku, akan wato mobile phones ku, kan computers ku, kan laptops ku, inda kake kana kallo na duka da safin nan. It's a beautiful Monday morning, 24th of November 2025. Kwana 6 ya saura mana mu kammala wannan wata na Nuwamba. Mun kare ma mu shiga watan Disamba, watan 'yan Krista kenan. Aha, watan 'yan Krista, domin wajen su wai wannan wata suke bikin aihuwan Allahnsu. Bikin aihuwan Allahnsu. But then mun san mu kuma muna da namu shekara. Ba muna amfani da wanne don shi ƙasar Ghana ke amfani da ita. Well, 2025 has been a very eventful year. Mun ga ababa dewa sun faru cikin wannan shekara. Muna dab da kammala shi. Mai yiwa akwai abu dewa da za su kuma faru nan da kwanaki 30 da wato bakwai, 37 days. Ciki ina naka ciki, ina naka ciki. Na san mun soma wannan shekara ne tare da plans mu, ababa da muke ganin kaman by the end of the year za mu yi mu achieving. Wasu mu mun yi mu achieving, wasu ma ba mu yi mu achieving ba. But then har wa yau wai kar mu lose hope. We shouldn't lose hope. Mu ci gaba da kokartawa. Mai yiwa namu ya zo daf da wato ƙarshen shekara. Shi sa kada mu lose hope. Ta haka za mu kawo muku motivation mu na yau. Motivation mu na yau wai success is peace of mind, which is a direct result of self-satisfaction in knowing you made the effort to become the best of which you are capable. So wannan shekara da muka fara, wani na nan ababa da ya ajiye gaban shi yake son ya yi, yana ga kaman bai same shi yanda yake so ba. Wani ya describing wannan as gazawa, wato failure. Wai kada mu duba shi as failure, mu duba shi a matsayin ƙoƙari da muka yi, wato mun yi ƙoƙari yanda ya kamaci mu yi. Idan mun yi ƙoƙarin yanda ya kamaci mu yi, mai yiwa yanda muke so mu samu abun ba mu same shi haka ba, amma mun yi iya gwargwadon namu. Wai idan kai iya gwargwadon naka, wato inda da ka wato kimanta wato success, nasara, haka yake ya kamaci ka duba shi. So wannan quote where it means true success isn't measured by external outcomes like winning or losing, by the internal feeling of peace that comes from knowing you gave your absolute best. Aha. When you know you gave your absolute best in terms of effort, shi ake kira nasara. Eh, ka san kaman kai ka yi abin da ya kamaci ka yi, kasa abin da ko menene ka je gaban ka kana yi, ka sa imma kana yi. Ba wai lalle sai ka samu abin da kake son ka samu ba. Wani sa'idin shi wato success is not about the external outcomes, wato na yi nasara ko na gaza. A a a a a a a a wai ba wai the internal feeling of peace. Kai da kanka ka san abin da na je gaba na nake so yin ga, ko da yake ban same shi yanda nake so in same shi ba, amma cikin zuciyanka ka san kaman you gave your best, you gave your best effort. To wannan kalma yana emphasize that you are successful if you have worked to become the best person you are capable of being, regardless of the results. So regardless of the results, whether it's a win or a lose, Wai bai kamaci kai wurinka kana ganin kaman ka gaza ba. A'a, ka tambayi kanka, did you put in your best effort? If you did, maybe it's not enough to give you the results that you want, but at the end of the day kana da peace of mind, kaman ba ka je ka yi kiwiya ba ne, ba ka je ka zamna ka yi kallo ba ne, kai ka sa effort ka ciki, amma effort da ka sam shi ya kawo maka ainihin nasara, ainihin sakamako da kake da shi. Ba wai lalle sai ka samu abin da kake son ka samu ba. So na farko, you are going to focus on your efforts instead of focusing on the success. You just focus on your efforts, not the results, because success comes from the satisfaction of putting in your maximum effort, not from achieving a particular score or outcome. Mun ji ko? Nasara wai bai kamaci ka mayar da hankalinka akan ƙoƙari, wai ka mayar da hankalinka, sorry, akan ƙoƙari ba sakamako ba. So bai kamaci ka mayar da hankalinka kan sakamako da zai fito ciki ba, wai ka mayar da hankalinka kan ƙoƙari da za ka sa ciki, domin nasara tana fitowa ne daga jin daɗin yin iyakar ƙoƙari. Kana jin daɗin ƙoƙarin da kake yi maimakon sakamako da zai fito ciki. Domin kana jin daɗin ƙoƙarin da kake yi, kowane sakamako zai fito ciki, sabida ka san ka sa imma, ka sa ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka kokarta, kowane results zai fito ciki, kaga she gamsu da wato zuciyanka, sai kana jin daɗi. Aha, ba daga samun wani a matsayi ko maki ba. Na biyu, wai inner satisfaction is key. Na farko, wai focus on efforts, da aka mayar da hankali a kan ƙoƙari. Na biyu, wai inner satisfaction is key, wai gamsuwa da gamsuwar cikin zuciya ita ce ginshiki. Gamsuwa cikin zuciya ita ce ginshiki. A turanci wai inner satisfaction is key. Wai wannan zance defines the success as an internal state of peace of mind, which is a direct result of being able to look back and know you did your personal best. Wai wato ita wannan kalma tana bayyana nasara a matsayin nasuwar zuciya wanda take fitowa daga iya waiwaya, ka san kayi aikinka da niyan gaske. Mutum ka san kamar aikin da kayin kayi shi da niyan gaske, ba wai lalle sai ka samu nasara ba. Shi sa abin da ke ciki yau da za mu kawo muku kenan, kamar success is peace of mind, which is direct result of self-satisfaction, knowing you made the effort to become the best of which you are capable of becoming. So abin da ke ciki da za mu kawo muku kenan, wai mu daina mayar hankalinmu kan nasara, mu mayar da hankalinmu kan what? Kan ƙoƙari. Shi sa magana da ke ciki kenan. Akwai wani na nan in ya je ya yi, in bai yi ba, shi sa cikin zuciyan shi ya ci mai zuciya, shi ya she zo ma yana accusing wasu da bai kamaci ya accusing su ba, kaman su suka bar nasarar da yake buƙata bai samu ba. Aha. Domin mai shin tun da ya soma, wato ginshikin wato abin da yake yi don ya samu abin da yake so shine wato shi nasara yake buƙata. In ba nasarar na ba, shi ba zai doki komi ba. Wani sa'idin wai sai ka mayar da hankalinka kan nazari, maybe ka yi bai yi ba, baka samu nasara da kake buƙata ba, wai ka mayar da hankalinka kan nazari ka koyu. Amma duk akwai wani abu da ake kiran shi gamsuwar zuciya, yana zuwa ne idan ka san kaman ka yi gwargwadon naka, ka yi ƙoƙarin da ya kamaci ka yi, ba ka zamna ka yi kiwuya ba. Domin in kai kiwuya, kai da kanka ka sani. In kiwuya kai, kai da kanka ka sani. In kuma ka yi ƙoƙari, kai da kanka ka yi me ka sani. Shi sa mu bar jin daɗinmu da gamsuwar zuciyan ta fito cikin ƙoƙari da muka yi, Ba wai sakamako da ya fito ciki ba. In ka mayar da hankalinka kan sakamakon, shi bar ka zo ka zama mugun mutum. Eh, kana ka zama mugun mutum. In ka mayar da hankali kan sakamakon, kaga baka godiya, baka gode wa Allah, baka gode ma waɗanda suka taimaka maka. Mun ji ko? Baka gode ma waɗanda suka taimaka maka, domin wani ya taimaka maka domin ka iya ka samu nasara da kake buƙata. Along the way sai baka samu nasaran ba, sai ka mayar da hankalinka kan nasaran, sai ka zo kana jin zafin shi. To jin zafin shi ma yana ya bar ya kai me ka kasa wato gode ma waɗanda suka taimaka maka. Wato kana ma bukatan su gobe kenan, domin gobe ka ma ɗau mataki ka yi ƙoƙari, kana bukatan ire-iren irin waɗannan mutane masu zo su taimaka maka. Kaga sabida jiya, saboda ka bar rashin nasarar ya taba maka zuciya, sai ka butulce musu, baka gode musu ba. Kaga gobe ba ka koma wurin su ka je ka karɓi taimako da kake buƙata domin ya taimaka maka ka yi nasarar ma da kake son ka yi. Shi sa mu gano kaman ko mai mutum kake yi, kada mu mai da hankalinmu kan sakamakon nan fiye ga ƙoƙari da muke sawa ciki. Maganan nan duka kenan. Kada ka mayar da hankali kan sakamako da zai fito ciki fiye ga ƙoƙari. Ba ka ban ka mai da hankali kan sakamakon, wani sa'i da akwai wani abu ma da yake son ka kokarta, ka nace ka yi shi yadda ya kamaci ka yi shi, kaga ba ka yi ka yi, domin hankalinka kan sakamako yake fiye ga ƙoƙarin da ya kamaci ka sa ciki. Wai you can lose focus by just missing a step. You can tuntube da yau shi ke ban mutum ya faɗi. Mun saka ko tuntube ɗaya shi ne ban mutum ya faɗi. So you can actually lose it by just missing a single step. So in ka mai da hankalinka kan steps da kake ɗauka, shine ƙoƙarin. Kaga ka doki steps, ka doke shi da kyau, sannu sannu, taka sansan, shi ka je ka samu abin da kake buƙata, ka yi nasara da kake buƙata. Sai ka ga kamar ka yi nasarar ma ba da wato mayar da hankalinka kan nasarar ba, duk ƙoƙari. Sa magana da muke da shi yau ga masu kallon mu kenan akan shi shashin wannan shiri, inda ko da yaushe muke kawo muku wasu zatuttuka da suke wato kawo mana kwarin gwiwa a cikin rayukanmu. Yau mai muke da shi by way of health? Yau mataimakiya na taki zuwa aiki, Indatu taki zuwa aiki yau, sa yau ni kawai nike yi. Wai know your cookware. Wannan mun taba kawo muku da yawanci ƙasashe da muke amfani da shi muna girki gidajenmu. Akwai wani kyan shi na nan, bai kamaci ka yi dafuwa da shi ba. Wancan mun kawo muku batun shi plastic da ake amfani da shi da sinadarai ke ciki muna daddaure abincinmu. Wani plastic nan ya zo ya meet zafi, ko kuwa ya zo ya hadu da zafi, shi sinadaran su fito shiga cikin abincin da muke ci, muna ci, suna kawo mana haɗari. Amma ba plastic sun kawai ba ne, wato cookwares da muke amfani da su, su ƙasashe da muke girki da shi, muna kiran shi silba silba da muke girki da shi a cikin wato kitchen, ba kowane ciki ya kamaci mu girki da shi ba. Amma ba mu sani ba, kun san ba mu sani ba, ba mu sani ba. Ba kowane ciki ya kamaci mu girki da shi ba. Akwai wani na nan an yi shi, bai kamaci kai girki da shi ba, amma muna girki da shi. Tukunya daga dukan nan akwai wasu sinadarai da ke ciki da in kai amfani da shi na tsawon lokaci, kaga she je kawo maka wani ciwo. Ciwon nan ba shi cikin familin ku, ba shi cikin familin ku, amma ya je ya kawo maka shi, ka rasa ina ka je ka samu ciwo. Duniya, abun da ke da ciwo cikin duniya shine mutum ka yi rayuwanka yadda ya kamaci ka yi shi, ka yi ka kare. Kana rayuwanka yadda baka shan giya, baka sha sigari ba, baka sha wiwi ba, baka sha red red ga wani ba, sai wani ciwo zo ya kama ka, sai ka rasa ina ciwon ne biya zo ya shiga jikinka. Wani sa'idin yana fitowa cikin yadda muke rayuwanmu ne, apart from waɗanga abubuwa da na ambaci sunansu.
Yana fitowa ga yadda muke cin abincinmu, yana fitowa da yadda muke serve abinci, yana fitowa da yadda muke dafa abinci. Mun gane ko? Aha, in ba haka ba, ni da ban wani shaye-shaye, ban wani, don me yasa dan yi ciwo cikin abinci kuma da nake ci? Shi sa mu gano yadda za mu ci abincinmu na farko, mu gano yadda a bari doke shi haka, mu gano yadda za mu dafa abincinmu na farko, mu gano yadda za mu serve abincinmu na biyu, mu gano yadda za mu ci abincinmu na uku. These three things are very important. Mutum ka gano ka ya protect ka. Baka yi ciwo, baka sanin yadda ciwo ke kama mutum. Sam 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 sam. Muna ce ba mu gano, bari ma yi shi fudu. Mu gano me muke dafa abincinmu da shi. Na biyu, mu gano yadda muke dafa abincinmu. Na uku, mu gano yadda muke serve abincinmu. Tukunan na huɗu, mu gano yadda muke cin abincinmu. In ka doke shi na farko, me muke dafa abincinmu da shi, ainihin ingredients da muke amfani da shi wurin dafa abinci, mu sani wani ingredients muke dafa abinci da shi. Muna amfani da tomatoes da ya rube ne, tankwa da ya rube ne? Wani na nan ya yi sai mai kyau, amma bai sai, ya sai wanda ya rube. Su kuma da yawancin nan ya juya yanayi. Idan yanayi ya juya, yana zama wani abu kuma daban ne. Shi ka doki ka zo ka dafa abinci ka ci. Abincin da ka ci ka ji daɗin shi, amma me kake ci kana sa cikin cikinka? Na biyu, yanda muke dafa abincinmu ya ƙunshi in muna dafuwa, me muke dafuwan da shi, shi da mu zo kai yau, ƙasashe da muke girki da shi. In da ka je ka sai abin ma da ka zo ka dafa, ya kake wanke shi? Spices da muke sawa cikin abincinmu, mai da muke amfani da shi wurin dafuwa, da waɗannan abubuwa duka, da kuma ma ainihin abincin da kanshi. Masara ne kake, masaran nan kayi shiwa kamar masaran nan shi da jininka yana tafiya, don akwai wani na nan yanda jinin shi yake bai kamace yana cin masara ba. Mu kuma abincinmu masaran gani. Allah, ciwo da yawa da ke kama mu, abincin da muke ci shi ke kawo mana ciwon nan, ba wai mai shi lifestyle shi ba. Well, we can also say that that is part of the lifestyle, but you to you, you know that you are living a very, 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 very normal life and a good life, but at the end of the day, kaga abincin da kake ci, domin mun ki yin bincike ma wani irin jini muke da shi, jinin da muke da shi, wani abinci ya kamaci mu ci, wani abinci ne bai kamaci mu ci ba. Duk da dai jinin nan akwai O, akwai O plus, akwai B, akwai B plus, akwai A da sauransu, dole ne daban-daban ne. Shi yasa akwai abinci da ya kamaci ka ci daidai daidai da jininka. But let us ask ourselves, do we do these things? Mun wannan nan bai san genotype shi ba. Wani na nan shi genotype shi ma bai sani ba, bai san genotype shi ba sam. Kullum ya ta complain, na yi tafiya kadan she juwa-juwa na kama ni, na yi tafiya kadan she juwa-juwa na kama ni. Me shi bai san genotype shi ba. Shi yasa wato ababa ne da ya kamaci mu sani. Hey, wannan nan ya samu ciwon koda. Ciwon kodan da ya samu ba wai ya yi shaye-shaye ba ne ya samu, ba wai ya yi wani, ba wai ya yi life shi yanda bai kamaci ya yi shi ba ne ya samu. A saboda abinci da yake ci, wai don shi ma ya koshi shi kawai. Muna cin guba muna sawa jikinmu. Yanda kuma muke ci abinci, ya muke ci abinci? Wannan nan in an buga 10 ma ya ci banku kwasa uku. Ya ci, ya ci, ya ce ma wannan lokaci ma shi yake jin daɗin. You see, you will not see the results today, but da ka riga ka samu 45, 46, 47, 48, 49, 50, kaga ka fara ganin alamomin. Ni na san wanda cin abincin shi cikin ko ya ya fita ya zo cikin dare, an aje mai sakwara ya ci. Ko ya ya fita ya zo cikin dare, an aje mai banku ya ci. An ajiye tuwo ya ci.
Yana yi ana magana, oh, ya zama gangariya, bai ji. Wallahi bayan 50 years, Allah kiyaye, shi wannan ciwo, ciwo, mugun ciwon ga stroke. Ehe, yasa mu san yadda muke cin abincinmu, wannan kuma na da muhimmanci. So today we are going to look at the cookwares, kan shi silba da sauransu da muke amfani da su wurin girki. Wani ciki ya kamaci mu yi amfani da su wurin girki? Ba ka je ka iske abin na da kyau yana shanshan. Matanmu da suka zo yanzu, an ya gyara gyadi, an gyara maka gyadi, ka shiga ciki ma kaman ka kwanta. Amma silba da muke amfani da shi da yawa suna da wasu abubuwa ciki da idan muka yi amfani da su na tsawon lokaci yana kawo muna kiwon lafiyarmu hadari. Mu saurari wannan ya so mu understand. Na'am.
Kowa yana jin daɗin girki, kuma dalilin dafa abinci shine don samun ƙarfi daga abincin. Don haka, a lokacin dafa abinci, mutane suna mai da hankali ga abubuwan da suke amfani da shi wajen yin abincinsu. Wannan shine saboda ba wanda yake son ya kamu da rashin lafiya daga abincin da ya dafa. Amma mutane na mantawa da abu ɗaya mai muhimmanci. Bari na tunatar da ku. Ni ce Hindatu Muhammad, wannan shine shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau. Yana da kyau ku san abubuwan da ke shiga cikin abincinku, amma ba ku san abin da kuke dafa abinci ciki ba. Kuna iya yin hankali game da abin da ke shiga cikin abincinku, amma kuma abin da kuke dafa abinci zai iya cutar da ku. Don haka, bari in nuna muku abin da kuke dafa abincinku ciki, ko yana da kyau ko baya da kyau. Kayan girkin da aka yi da karfe, wato stainless steel, zai taimaka muku, don haka ya dace a dafa abinci ciki. Har ila yau kuma, kayan dafa abincin da aka yi da bakin karfe, cast iron, zai taimaka domin a dafa abinci ciki. Tarihi ya ce kuma yana koya mana cewa tukwane na yumbu da aka yi da ƙasa suna da kyau sosai kuma suna ƙara ma'adanai a abinci. Kayan girkin da aka yi da ƙasan da aka dafa, wato ceramics, suna da kyau, amma idan ya tsage ko ya fashe, daina amfani da su. Haka kuma non-stick bai dace ba a dafa abinci da shi saboda coating ɗinsa yana raguwa a kan lokaci. Don haka idan ya zama sabo, ba za mu iya yin magana da yawa a kai ba, amma idan ya tsufa, sai ku yar da shi. Kayan girkin da aka yi da aluminium ba su da kyau kuma bai dace a yi girki da shi ba, saboda sinadarai na iya shiga cikin abincin da kuke yi. Idan abin girkin ku na gilashi ne, to babu matsala, kuma idan an yi shi da copper yana da kyau. Karfe na carbon shi ma yana da kyau saboda yana da ingantaccen yanayin zafi. Idan kuma an yi sa ne da brass, to a guji amfani da shi. Idan kuma da granite ne, to yana da kyau, amma idan ya fara fita, to a daina amfani da shi. Idan kuma an yi shi da anodized, ya dace, amma idan ya fara fita, sai ku yar da shi. Wannan shine karshen shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau. Ni ce Hindatu Muhammad.
Shi yasa wanciki ya kamaci mu ya amfani da shi? Because almost tukunyan da sauransu da muke amfani da su duka, wai mu bar amfani da su, wai mu bari amfani da su, ko ba haka ba? Yasa wanciki da mu yi amfani da shi don Allah? But you see, these are the things that in suka zo shi muna wasi da su, muna yin wasi da su, but they are very important. Ni da kai bamu da ilimin shi ko cikin jahilci mu she mu ta wasi da su. Mun yi iyayen mu sun yi ba iyayen mu nan karshe karshe girman su yayi kare musu. Aha. Oh, su mun yi, oh, da shi nawa aka rene mu har muka girma muka, maybe ka girman ka zo ka yi wani ciwo, ko maybe ciwon nan su suka kawo maka ba baka sani ba. Maganar da nake yin na wani kenan.
Kaga kayi rayuwanka yadda ya kamaci ka yi rayuwanka, baka sha giya ba, baka ja wi ba, baka sha sigari ba, amma karshe shi ka je ka gan ka samu wani ciwo. Ciwon nan kuma an ce me ke kawo ciwon nan, kana ga wani abu ne, Kana ga wani abu ne da wasu sinadarai suke su ne don suka tattaru shi su kawo maka wannan ciwo, wani ciwon daji, wani ciwon koda, wani ciwon huhu, wani ciwon suna nan dai daban-daban daban-daban. Kaga kai kayi rayuwanka yadda ya kamaci ka yi shi, amma kaga ƙarshe can shi ka je ka samu wanga ciwo. The reason is that muna yin wasi da irin abubuwa haka. Shi sa mu mayar da hankali kai. If we have options, then we look at the options, then we live a better life. Kada mu yi gaddama domin ba mu da ilimin shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ma abinda bai so kenan, abinda baka da ilimin shi, shi kana gaddaman shi. Ka ne nemi ilimin shi, ka nemi ilimin shi, maybe ka understanding. Yau weather, ƙarshen mako mun ga an yi adari, adari, adari kadan. It is quite unusual that a few days to December we are seeing the rains, but ana batun climate change, climate change. This is exactly what we are talking about. Lokacin da ke bukatan mun ba lokaci ba ne da ba adari, kaga ana adari. Lokaci da ake bukatan adarin, kaga ba adari. Lokacin hunturu, kaga ana adari. Yana disrupting shi climate din da yadda muka san shi. Shi kuma yana bar ainihin mutum yadda muke planning life mu, ba mu ya mu planning shi, domin especially manoma, me shi ya san kamar wanga lokaci ne, lokaci ne da mostly ana harvesting, ya sunan shi, kaya da aka shushuka lokacin damana. Amma gashi kuma ana adari. Wannan kuma yana ya bata kayan da aka shushuka, domin wanga lokaci, for instance, in masara ne kai masaran ka bar shi don ya bushe, ya bushe, ka je ka kakkante, sai ka kuma da ka bar shi ya bushe, shi kuma adari ya zo ya zubu kai. Kagan adari ya zubu kai, wato yana iya ya bata shi. Shi sa abubuwan nan kenan da shi matsala da shi wannan climate change ke kawo wani kenan. Kuma shi muke gani lokacin da bai kamaci a yi adari ba, ana yin adari. To yau dai ya weather mu zai kasance mana? Mu kalli weather din. Idan muka dawo, mu kawo muku wato labarai da ke kan takardu na jaridu. Well, that's the weather da muka kawo muku. To ta kadan je don gajeren hutu, idan na dawo mu shiga cikin takardu na jaridu. Stay tuned.
أمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين للعالمين. محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
Alright, masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku takardu na jaridu da labarai da ke kai. Mun soma da Daily Guide newspaper. On the front page of the Daily Guide newspaper, there's this picture of Irene Naa Torshie Addo. Irene Naa Torshie Addo. Over the weekend, ta je ta yi wani magana, magana da ta yi nan, it's all about the NPP primaries, the upcoming NPP primaries that is in the next 2 months, that's in January, January 31st. Wannan rana suka ajiye za su je su zaɓe wanda zai riƙa tutar jam'iyyar zaɓe da za yi na 2028. We Ken is Ghana's answer to unemployment, according to Naa Torshie. A cikin yawo yawon da ta yi kuma ne ta je ta yi wani magana inda take blaming wato gazawar da NPP suka yi zaɓe 2024 a kan manyan party. Ta ce ba batun Bawumia ba ne. But this is the same woman da wani lokaci ta ce wai Bawumia shi ya bar NPP suka lose zaɓe na 2024. Shin magoyan bayan Bawumia da dama suka ce kamar dai wato turun Bawumia ya kama ta. Yanzu ita da kanta ta buɗe bakinta tana faɗin gaskiya. But this time around, the newspaper is reporting that she's saying Ken is Ghana's answer to unemployment. Mun san Kennedy Agyapong, campaign da yake yi da yake bukatan a bashi dama ya riƙa tutar jam'iyyar NPP zaɓe 2024, abu ɗaya da yake sai kai shine samar da ayyukan yi ga matasa, samar da ayyukan yi ga matasa. Ya ce shi kowa ya san shi idan ya zo wurin buɗe ayyuka, kuma zai haka ne, zai tabbatar da haka idan aka ba shi dama ya hau karagar mulki na ƙasar Ghana. Amma ya ce na farko jam'iyyar NPP su ba shi dama ya riƙa musu tuta zaɓe da za a yi nan gaba 2028. Nigerian fugitive arrested in Ghana for murder. Wannan case da ya fito a ƙarshen mako yana da ban mamaki. Shi wannan ɗan Najeriya da ya gudu ya zo ya laɓe nan ƙasar Ghana, da aka same shi aka kama, wai ya kashe wani ɗan sanda ne ƙasar Najeriya. Ya yi gudu ya shigo ƙasar Ghana, inda aka same shi aka kama shi. Ina maganan ga ana nan ana shirye-shirye inda za mayar da shi ƙasar Najeriya, a je a ba a sa shi hannun hukuma, ya so a ci maganan shi, in akwai wani jan kunni a yi mai saboda kisa da ya yi a kan wani ɗan sanda. Kanin labari na cikin page 6 of the Daily Guide newspaper. Ga hoton Sir Sam Jonah a kasan nan, wai Sir Sam Jonah is 10th Emmy Africa Ultimate Man. Sir Sam Jonah, mun san ƙoƙarin da yake yi idan ya zo wurin samar da ayyuka, wato he's a champion. Yeah, he's a champion, no doubt about that. An ba shi lamban yabo, inda aka ba shi lamban yabo wai 10th Emmy at 10th Emmy Africa Awards, inda ya ɗauki da Africa Ultimate Man. In kana neman wannan labari ka karanta, yana cikin page 14 of the Daily Guide newspaper. Ga hoton Sam George sama can, wai Ghana appointed Kimberley Process 2026 Vice Chair. Ghana appointed Kimberley Process 2026 Vice Chair. Wannan labari yana cikin page 6 of the Daily Guide newspaper. Tukunan ga Bogoso Prestea Mine, wai Supreme Court throws out application against Heath Gold Fields. Supreme Court kenan wai sun yi wasi da wani wato application da aka kawo against Heath Gold Fields. Sun yi wasi da wannan. Mun san cece kuce da kenan dangane da shi Bogoso Prestea Mine tsakanin ita Heath Minefield da waɗanda suka je da wannan application against this particular company, but an yi wasi da shi. Labarin nan na cikin page 3 of the Daily Guide newspaper. Labarai nan kenan da ke kan front page of the Daily Guide newspaper. Mu doki da Daily Graphic newspaper kuma mu duba wani labari a labarai aka wallafo over the weekend. President John Dramani Mahama was at his alma mater, Ghanasco, inda ya je ya halarci babban taro, babban biki da suka yi wurin tare da Minister of Education Haruna Iddrisu. So in this picture, the President Mahama exchanging pleasantries with the students of Ghanasco in Tamale. They have to be and they must be proud of the president. And I mean, an old student, of course, shi da matan shi duka wurin suka je wato school secondary, inda shugaban kasa ya ce construction of Tamale water project to begin next year. Mun san kaje birnin Tamale, abu ɗaya da ke cin masu tuwo a kwarya shine rashin ruwa, portable water da suke amfani da shi. In ji shugaban kasa John Dramani Mahama, wai Tamale yanzu ya buɗe, ya buɗe Tamale, al'umman Tamale sun yi yawa. Shi water treatment plant da ke wurin wai bai isan su, shi sa shi nasa gwamnati da su zo su tabbatar da cewa kamar an gina sabon wato water wato treatment plant ko kuwa water project za musu sabo, ya so al'umman Tamale su samu ruwa mai kyau su sha. Wannan labari yana cikin page 13 of the Daily Graphic newspaper. Ga story kuma da ya ƙunshi yan spare parts, wey reduce spare parts prices, minister tells dealers. This is very true that they have to reduce spare parts prices because dalar nan kullum in dola ya haushe a ce muna kaman sabida shi ake ƙara kuɗin spare parts, sabida shi ake ƙara kuɗin mai, sabida shi ake ƙara farashin kayayyaki. Amma in dolan ya zo ƙasa, the only sector da muke gani suna rage farashin kaya da suke sayar mana su ne the oil industry, the oil marketing companies. They have done so well when it comes to conforming to dollar ya hau, dollar ya sauko, a rage kuɗin kaya, a ƙara kuɗin kaya. But in kaga the other sectors, they don't do well at all. And one of the sectors da suke tucen mutane su ne masu sayar da spare parts. Mutanenmu da ke Abossey Okai da Magazine da sauransu, su suke tucen mu ƙwarai da gaske, domin spare parts sun ce muna wai an ƙara kuɗi doi dala ya hau, shi yasa suke ƙara kuɗin spare parts. Amma dalan ga ta sauko, ta sauko, ta sauko, wani lokaci ma ta kai har 10 cedi, ba mu ga sun rage kuɗin spare parts ba. Shin in minista ke gaya musu? Mu shiga cikin story where the Minister of Trade, Agribusiness and Industry, Elizabeth Ofosu Adjare, has held a crucial meeting with the leadership of the Ghana Union of Traders Association, GUTA, spare parts dealers and transport operators to address the persistent irregularities and recent hikes in the prices of spare parts across major markets. The minister stressed that maintaining stable spare parts prices was critical for economic stability, especially given the link between spare parts cost and national transport fares. Mrs. Ofosu Adjare reaffirmed the government's commitment to ensuring fair pricing, transparency, and stability within the trading and the transport ecosystem. Now, so magana da ta yi kenan, magana da mu muke ra'ayi da ita, domin gwamnati ya yi gwargwado, iya gwargwado nashi. You can look at it from Any angle da kake son ka duba abin, because mun san yan adawa suna gaya muna kaman gwamnati, cedi da muka ga yayi ƙarfi, ana tura kuɗi ne. According to the minority, gwamnati ta push kuɗi sama da $8 billion, $8 billion tun da ta hau karagan mulki, saboda a ga cewa kamar cedin ta saya. Kowane gwamnati da nasa dabara. Mu namu ne cedin nan ta saya kan kafanta. Mun ga cedin ta saya kan kafanta. To, don me sa ne farashin kayayyaki da kullum ake ce mana in cedi ta yi rauni ko kuwa dola ta hau shi ke bar su hau, don me yasa ne cedin ta yi ƙarfi amma ba mu ganin suna rage farashin kayayyaki? That's a multi-million dollar question that we have to ask these traders and these dealers, especially the spare parts dealers, because in ka kuɗin mota ya hau, yana affecting kowa. Kuɗin motan kuma, GPRTU da sauran unions da suke taimaka mana idan ya zo wurin transportation ko kuwa transport, suna gaya muna ko da yaushe idan da su kara farashin kuɗin mota, shi su ce muna kaman wai saboda an kara kuɗin spare parts ko kuwa an kara kuɗin mai. Yanzu ba su da na faɗa idan ya zo wurin kuɗin mai, domin ko da yaushe muna ganin kuɗin mai ragewa ake ragewa, amma wurin spare parts ba mu ga ana rage shi kamar yadda ake rage shi. Shi yasa wannan, it is a good call and a right call to the spare parts dealers and of course to other traders who import, suna amfani da dola. Kamar dolar nan inda yake nan yanzu nan dai, ya kamaci mu gan an soma rage farashin kayayyaki, ya so ya reflecting wato ƙoƙari da wannan gwamnati yake yi. Da ko baka son gwamnati, you have to give this one to them. You have to give them. They have done so well when it comes to managing the forex. You can say whatever you want to say that, oh, ana tura kuɗi ciki ne, an kama bundin wani ne, an kama gemun wani ne. You can say whatever you want to say, but the fact is that su kuma nasu dabara kenan. Naka dabara da kai jiya bai yi ba, ko naka dabara nan da kai jiya daga yau kake cewa shi ke da kyau a yin nan, shi ya bar dola ne kai 17 cedis. Magana da nake ga na san yau ma an zagi baki na. Dabaran da kuka yi nan bai yi ba. Dabaran da kuka yi bai yi ba. Inda ya yi da dolar na wani lokaci ya kai har 17 cedis, ko ba haka ba? Shi sa gaskiya shi dai ne wai wuta kwaduwa no wayi wai ni mirika. Akwai wani dabba sunan shi kenan, wai koya kake kin shi ba, in ya zo wurin gudu shi ne ba wasa ba ne. Gudu da ya maka gudu. To shi muke gani na NDC nan. Mutane na NPP, ya kamaci ku yi haƙuri, ku yi haƙuri kaɗan, don naku dabara nan bai work ba, amma na NDC ne yana work. Din da dai yana work, ya kamaci mu taimaka mu duka, mu yi kira da wanda ya kamaci mu kira, ya so su rage farashin kayayyaki, ya so ya affect mu, mu kuma algifin mu ya yi nauyi kaɗan. Wai rubber industry hails decision to stop raw exports. Wato industries masu amfani da raba kenan, wai sun mara ma wato gwamnati baya da nashi decision da ya ɗauki, wai shi raw materials da suke amfani da shi a cikin wannan industry da muke exporting, a bari ya so su su yi amfani da shi don bai isan su. Wai sun ji daɗi da wannan decision da gwamnati ya ɗauki. Kana neman ka karanta wannan story cikakke, za ka same shi ne page 13 of the Daily Graphic newspaper. Graphic Business: Stanbic Bank breakfast meeting tomorrow. Wannan idan ma muka ci gaba da shi, wato muna taimaka musu ne, sanarwa ne, ba namu bane. Let's look at the back page. Back page, Samartex, Asante Kotoko share spoils. Wannan wasa ne ɗaya, one of the big clashes cikin the GPL between Kumasi Asante Kotoko da Samartex. Wasan ya ƙare ci 0-0 daga Sama Boy, Samreboi, sunan garin kenan. Shi.
Wasan ya kare 0-0. That was the scoreline. This game was played yesterday, and currently it is Aduana Stars who are leading by 23 points. Sana Heart of Lions 22, Medeama 22, Asante Kotoko 20 points. Did I really say Asante Kotoko? No, Asante Kotoko 20 points. So top 4 nan kenan na GPL. But then kuma sai Asante Kotoko na da one outstanding match. Suna da wasa ɗaya da za su fite ciki. Idan suka yi nasara cikin wannan wasa, sun sallake su hau sama kan teburin with 23 points. That is if they are able to win that particular game. Mu duba the Ghanaian Times newspaper ko? Now, on the front page of the Ghanaian Times newspaper is Mr. Anthony Kwesi Sarpong, Commissioner General na Ghana Revenue Authority, where GRA media to intensify tax reform education for compliance, revenue generation, according to the Commissioner General kenan. Wato hukumar gwamnati da suke karɓan haraji, da suke taimaka ma gwamnati wurin karɓan haraji, wai za su hada hankula da wato yan jarida ya so su ƙarfafa wato education akan tax reforms da suka kawo, ya so mutane su understand tsare-tsare sababbi da aka kawo dangane da haraji da yanda ya kamaci mu biya haraji as citizens, da dai taimaka wurin ci gaban kasa, for compliance, revenue generation kenan. This is according to Mr. Anthony Kwesi Sarpong. Wannan labari yana cikin page 12 of the Ghanaian Times newspaper, where renowned Ghanaian sculptor El Anatsui shines at Icon Dubai 2025. Ga hoton Afoko nan, where he is urging the youth to speak up to shape national progress. Wai yana kira da matasa mu yi magana, mu yi magana, wai kada mu yi shirin domin mu taimaka wurin ci gaban ƙasar Ghana. Springfield's WCTP2 contribution major national milestone. Wannan according to Kojo Poku kenan. Labari na cikin page 28 of the Ghanaian Times newspaper. Mu duba the Daily Post. Mimre. The Daily Post newspaper: First Lady interacts with St. Mary's School girls, donates learning materials and interacts with scholarship beneficiaries. First Lady kenan, Lordina Mahama, wai ta je ta yi haɗuwa da wato yaran wato mata na St. Mary's kenan, inda ta kai musu gudunmuwa na kaya da zai taimaka musu wurin wato ilimi da suke koya. Ta kuma yi fira da waɗanda aka ba su scholarships da dama wurin. Wai Ghana appointed as vice chair for 2026 and chair for 2027 Kimberley process. Wato Ghana kenan, wai an ba Ghana wannan matsayi na wato vice chair, mabiyin maga kujera kenan na wato shekara 2026 da kuma wato chair for 2027 na Kimberley process. Wato shi CEO na Gold Board, Sammy Gyamfi Esquire, shi ya je ya representing Ghana with flying Ghana's flag in the international arena. So labaran kenan. A sama can kan, wai hypertension, diabetes driving rising health cost, Dr. Entry calls for innovative financing approaches. Wannan kuma labari ɗaya kenan da ke kan the Daily Post newspaper. So those are the stories on the Daily Post newspaper. Mu ɗauki newspaper na Chronicle. Chronicle, on the front page of Chronicle, where Springfield's $280 million investment deserves state protection, according to Kojo Poku. Tukunan kasan nan, wai Supreme Court dismisses Blue Gold and Future Global Resources, that is FGR, affirms Heath Goldfields right to Prestea.
Mines. Shi jayayya da ke tsakanin Future Global Resources da Heath Goldfields regarding Prestea Gold Mines nan kenan. Mun san hukunci da wato kotun ƙoli ta yanke a kan wannan wato janin jaka da ke tsakanin su, inda ta ƙarfafa wato the Heath Goldfields as the owners, ko kuwa suke da shi wannan Prestea Gold Mines. Sa labarai nan kenan da ke kan front pages of the various newspapers da muka kawo muku da safin ga. Dan je hutu, idan na dawo wakilan jam'iyyun siyasa sun shigo ya so mu tattauna akan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Stay tuned.
Every time you feel like you cannot go on,